Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. To yau dai zan amsa tambaya, sannan kuma kamar ma kamun amsa tambaya in ce idan dai har mutum yana da tunani ya san wannan maganan babu ja a kai. Saboda haka ni wannan tambaya ita ce, idan mace tana da aure za ta iya yin aboki da wani namiji wanda bayi da aure, kuma ita tana da aure kuma shi ma yana da aure? Na farko ma abi, me zai haɗa ki da wani namiji wanda har zai zama abokinki bayan kina da aure? Ban gane ma wannan ba. Saboda haka ni a tsari na, a irin tunani na, wannan ba ma wani abun wai a yi tambaya akai ba ne, saboda wannan kuskure ne babba. Shin wani mutumin zai kira ki yana buga miki waya a matsayin ki na abokinki, babu mata ne a duniya? Baki da ƙawaye mata, baki da dangi mata? Idan za ki ƙawance a matsayin ki na matan aure, ki tabbatar da cewa kin tsaya a mata ne kawai zalla. Tsakaninki da magana da wani namiji sai dai wanda zaki sayi abu a wurinsa, ko kuma wanda aka turo ya kawo miki wani abu, ko kuma wanda dai wani abu ya haɗa ku wanda ya kasance dole sai kin yi magana da shi. Idan ba haka ba, idan har kina magana da wani namiji wanda ba mijinki ba, kuma ba muharraminki ba, ba wani ɗan uwanki ba, ba siya da sayarwa ba, mutane za su sa miki mummunan shaida. Za a kira ki a ce matar banza ce ke, kina yawon banza, a'a kina bin maza, kuma ya hau kanki ya zauna saboda kina hudda da wani namiji wanda yake babu wani abu da ya haɗa ki da shi sai dai son zuciya. Saboda haka ni a tsari na ba shi da kyau, kuma ba abu ba ne ba ma na yin tunani wanda za a ce wai mace matar aure ta sunna a ce tana abokantaka da wani ɗa namiji a waje. Gaskiya ba tsari ba ne. Su maza suna iya yin haka saboda kamar yadda muka sani abubuwa da yawa su a wurin su kwalliya ne. Yana iya yiwuwa zai iya yin abokantaka da wata budurwa ba matar aure ba, amma idan har kika kasance cewa ke matar aure ne kuma kina abokantaka da shi, ke ne kika zama matsala, ke ne za a kira mutuniyar banza, ke za a kira 'yar iska, ke za a ciwo mutunci. Saboda haka wannan abun ba na bacci ba ne, abu ne wanda ya kamata ku buɗe idon ku. Tsakanin matar aure da wani ɗa namiji a waje babu wani dangantaka. Magana abokantaka ma bata taso ba. Idan kika ga har ya damu yana cewa wai ki abokiyar shi ce yana kiran ki, munafurci ne kawai. Yana son ki ne kuma yana neman hanyar da zai shigo ya lalata miki aure domin ya same ki. Kuma duk namijin da kina da auren ki, auren sunna, yake bin ki ya lalata miki aure, kina ganin kamar cewa zai aure ki, wallahi Allah ɗaya ba zai taɓa auren ki ba. Saboda ya riga ya sa miki kokon cewa ke yar iska ce, ai daga gidan wani ma take fitowa take samu na, ko kuma ai tana da aure ma take magana da ni, ai mai a'a muna chatting, a'a muna buga waya, ya za a yin aure ta, ni dan iska ne, ai ko na aure ta ma irin abin da take yi da ni haka za ta ci gaba da yi da wasu maza. To kin ga kin lalata goma, biyar bata gyaru ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, idan ma kina yi ne yasa kika yi wannan tambayan, dan Allah ki bari, saboda wannan kuskure ne babba. Idan ma baki ne wani yana neman ya tusa miki ra'ayin banza, to ki tattara wannan magana ma ki wurgi da ita. Babu ruwanki da wani ɗa namiji. Ki zauna a cikin gidan aurenki, ki kama mutunci, ki kama mutuncin aurenki. Saboda duk wani namijin da ya san cewa ke mata aure ce zai buga miki waya, mayaudari ne, munafiki ne, azzalumi ne, algungumi ne. Su ne a ƙarƙashin Fir'auna. Bari in ga miki maganan gaskiya. Kuma irin waɗannan mutanen su ne ake kira, ake wa kirari da akuyoyin maza. Akuya ne, jaki ne. Idan har zai iya buga miki waya yi magana da ke, to wallahi tallahi in kika bashi kai ma zai iya yin abin da ya ga dama da ke. Ina nufin zai iya kwanciya da ke. Saboda haka da Allah da Annabi mu kiyaye. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya in sha kwana.